Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kotun addinin Musulunci ta tura ƙarar da aka yi wa Hadiza Gabon zuwa ta gaba da ita. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ta ƙara tsawo a shari'ar da ake yi da shahararriyar jaruman na ta Kano da Hadiza Ali Gabon. Wata kotun shari'ar addinin Musulunci ta tura ƙarar zuwa kotun gaba da ita domin ci gaba da shari'ar. Ana zargin Hadiza Ali Gabon da karɓar kuɗaɗen wani bawan Allah da zimmar za ta aure shi, amma daga baya ta fasa auren nasa. Wata kotun shari'ar Musulunci da ke Magajin Gari a Kaduna ta ɗage ƙarar da ake wa Hadiza Ali Gabon, ta tura ta zuwa kotun gaba da ita. Alƙalin kotun Isyaku Abdulrahman shine ya tura ƙarar wata babbar kotun addinin Musulunci ta Tudun Wada Kaduna bayan lauyan mai shigar da ƙarar ya buƙaci hakan. A yayin da yake tura ƙarar zuwa kotun gaba da ita, alƙalin ya zargi lauyan mai shigar da ƙarar da ɓata wa kotu lokaci. Kana da zaɓi guda biyu, na farko shine na kori ƙarar ko kuma na tura ta zuwa wata kotun. Ana zargin Hadiza Gabon ne bayan wani magidanci ya yi ƙarar ta a kotu wai ta ƙi yarda ta aure shi. Magidancin mai suna Bala Musa yana ƙarar Hadiza Gabon ne akan ta karɓi maƙudan kuɗaɗensa da zimmar za ta aure shi, amma ta ƙi yarda da auren nasa. Ya zuwa yanzu na kashe mata kuɗi sun kai naira miliyan 3,960. Duk lokacin da ta tambaye ni kuɗi ina ba ta ba tare da wani jinkiri ba da nufin cewa za mu yi aure. Hadiza Gabon ta yi magana ta hannun lauyanta Barista Mubarak Sani, inda ta musanta cewa bata ma san mutumin ba. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.